Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Masu sauraro, kamar yadda kuke gani a cikin wannan faifan bidiyon shine dai irin yadda aka yi wa Hausawa akalla sama da mutum 16 kisan walakanci bayan da aka musu mugun duka sannan kuma aka kona su. Inna lillahi. Wannan Hausawan da za ku ji rahoton irin yadda sun taso ne daga can yankin Port Harcourt, inda dai za su zo Kano gudanar da sallan Idi a daidai jihar Edo. A nan ne dai aka tare su da zargi mara tushe akan cewa wai ana zargin su cewa masu garkuwa da mutane ne, aka yi musu wannan mummunar aika-aika. Sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda malamai da dama suka ta yin tsokaci da kuma nuna fushinsu. Haka kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda gwamnan jihar Edo shi ma dai ya tar da Allah wade akan wannan kisan Hausawa mutum 16 da aka yi. Sannan kuma za dai ƙara jin irin yadda 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya suka fara bayyana irin nasu ra'ayoyin akan cewa tabbas ba a kishin su, domin an mai da su tamkar ba komai ba ne. Kuma haka zalika kamata ya Dangote shi ya kamata ya sa baki ya magana da babban murya, tunda dai wayannan mutane da aka kashe sun taso ne a cikin motar tasa tare kuma da kona motar Dangoten da kuma irin yadda suka walakantar da Alkur'ani. Sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahoton, amma dai ku yi haƙuri, ba za mu iya sako muku bidiyon gaba ɗaya ba sakamakon irin muni da wannan bidiyo ya yi. Hakan ne yasa za mu sako muku iya rahoton kawai. Amma masu sauraro, don Allah za mu so da ku share na wannan rahoto domin dubbannin al'umma su ga irin mummunar kisan gillan da aka yi wa Hausawa a can jihar Edo, wato a kudancin ƙasar ta Najeriya. Sannan idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahoton. An dai kashe wasu matafiya mutum 16 daga arewacin Najeriya sakamakon zargi mara tushe da aka yi musu a can jihar Edo. Wani mummunan lamari ta faru a Udune Ifandiyon, yankin Uromi da ke jihar Edo a can kudancin ƙasar ta Najeriya, inda aka kashe mutane akalla sama da mutum 16 'yan asalin arewacin Najeriya bisa zargi mara tushe. Matafiyan galibi farautar daji suke yi a yankinsu, suna kan hanyarsu daga Fatakwal zuwa Kano domin bikin sallah a ranar Alhamis lokacin da 'yan sa kai suka tare su a can yankin, inda dai suka yi zargin cewa tabbas 'yan kidnapping ne, kuma alhalin cewa mutanen an tabbatar da cewa masu gudanar da farauta ne a can yankin jihar Fatakwal din. Mai shiri kan lamarin tsaro Zagazola Makama ya wallafa bidiyon cewa an kama wasu daga cikin waɗanda ake zargi da aikata mugun aikin. A cewar majiyoyi, an zargi matafiyan da garkuwa da mutane bisa ganin makaman farauta da suke ɗauke da su, wanda hakan ya haddasa tashin hankali da harin da ya kai ga mutuwar tasu da kuma ƙona su nan take, bayan sai da aka musu mummunar duka da sanduna da harbi da duwatsu da adduna. Inna lillahi, sai da aka yi fata-fata da su, sannan kuma aka sa musu taya aka ƙona su. Ana ƙona su ma wasu daga cikinsu suna ihu suna buƙatar ɗauki, amma babu wanda zai kai musu ɗauki sakamakon duk garin dukansu babu imani a cikin zukatansu a lokacin da suke gudanar da wannan aika-aika. Rahoton sun nuna cewa da misalin ƙarfe 1:30 na rana, Edo State Security Corps tare da wasu 'yan sa-kai suka tare motocin matafiyan, suka zarge su da kasancewa masu garkuwa da mutane ba tare da bincike ba ko kuma a ɗauke su a mika su ga hukuma. Wasu fusatattun matasa suka fara dukan matafiyan, suka banka wa motocinsu wuta da wasu daga cikin gawarwakinsu. Shaidun gani da ido sun bayyana cewa wasu daga cikin waɗanda aka kashe an jefar da su cikin wuta, lamarin da ya jefa jama'a cikin firgici da kuma takaici. A lokacin da dakarun tsaro suka isa wurin, mai aukuwa ta riga ta auku, domin dai an riga da an ƙona mutanen. Sai dai aka samu mutane huɗu da suka tsira da ransu, an garzaya da su zuwa asibiti, amma sai dai su ma mutane hudun suna nan a cikin wani mummunan yanayi. Halin da ake ciki da yanzu dai suna can asibiti rai a hannun Allah. Rundunar 'yan sandan ta tabbatar da kama mutum biyar da ake zargi da hannu a lamarin tare da alkawarin tabbatar da cewa doka za ta yi aiki a kanta. Duk da haka, 'yan uwa da al'ummar da lamarin ya shafa na kokonto kan ko haƙƙin hakikanin masu laifin za su fuskanci hukuncin mai tsanani, domin mutane suna ganin cewa ba fa lallai ba ne a iya ɗaukan hukunci mai tsanani akan waɗanda ake zargin da aikata wannan ɗanyen aikin. Sai dai kuma bayan aukuwar wannan hari, al'ummar Hausawa a Uromi sun yi zaman gaggawa domin tattauna hanyoyin da za a hana afkuwar irin haka a nan gaba. Wasu ƙungiyoyi da masu fashin baƙi sun buƙaci a ɗauki matakin doka kan duk waɗanda suka aikata wannan mummunar ta'asa. A cewar su, irin wannan ɗanyen aiki yana haifar da rashin zaman lafiya da rura wutar gaba tsakanin ƙabilu a Najeriya. Don fa tabbas wannan abin da ya faru abu ne na tashin hankali. Yanzu a ce idan 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya su yanzu idan aka ce su ma 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya suka bayyana kan cewa su ma za su fusata su yi wa al'ummar 'yan kudancin ƙasar ta Najeriya irin wannan mummunar aika-aika, to fa tabbas fa lamari zai ƙara damalmalewa ne. Saboda wannan kisan da aka yi tabbas abin tir ne da kuma abin Allah wadai, domin wannan abun fa ya wuce tunanin mai tunani, irin yadda aka Yi wa Hausawan nan mugun duka, wai da suna ana zargin su akan cewa 'yan kidnapping ne, alhalin kuma duk bindigan da aka ga tare da su bindiga ne fa na farauta, wato harba ruga sai kuma sanda, ko adda ma babu. Amma duk da haka ba su yi wani gwaggwaran bincike ba, suka yi musu wannan mummunar aika-aika gurin kashe mutanen da ba su ji ba ba su gani ba, a daidai lokacin da suke kan hanyar su ta dawowa gida zuwa jihar Kanon Dabo domin gudanar da sallah. Sai dai kuma gwamnan jihar Edo Monday Okpebholo ya yi Allah wadai da kisan gillan da wasu matasa suka yi wa Hausawa 'yan arewa a garin Uromi da ke karamar hukumar Esan ta arewa maso gabas. An ce matasan sun kona 'yan arewa ne da ke hanyar dawowa gida domin shagalin sallah bisa zargin 'yan garkuwa da mutane. Gwamnan ya yi tir da kuma Allah wadai. Gwamnan ya yi tir da wannan ɗanyen aiki a wata sanarwa da babban jami'in tsaro CSO na fadar gwamnatin Edo SP Solomon Osagele ya fitar a yau Juma'a. Wanda Okpebholo ya bayyana cewa abin da ya faru rashin imani ne kuma ba za a lamunta ba, inda ya jaddada cewa za a gurfanar da duk wanda ke da hannu a gaban kuliya domin ya girbi abin da ya shuka. Babban sakataren yaɗa labarai na gwamnan Fred Etu ya bayyana cewa bincike ya nuna matafiyan sun kasance fasinjoji ne a cikin wata motar kirar tirela, wato ta Dangote. A yayin binciken da 'yan sa-kai suka yi, an gano makamai a cikin motar, wanda hakan ya haddasa zargi daga mutanen gari, nan take suka hau kansu. Gwamna Okpebholo ya gargaɗi jama'a cewa babu wanda ke da ikon yanke hukunci da ƙarfi ko ɗaukar doka a hannunsa, inda gwamnan da ya fito ya magana cikin ɓacin rai. Lokacin da gwamna Okpebholo ya samu labarin wannan lamari, ya umarce ni da in ziyarci garin domin gano hakikanin abin da ya faru, in ji Osagare. Haka kuma ya umarci kwamishinan 'yan sanda da gudanar da cikakken bincike akan lamarin. A halin yanzu an kama mutum huɗu da ake zargi da hannu a aikata wannan mummunar ɗanyen aika-aika. Kuma kazalika za a gurfanar da su a gaban kotu. Sai dai kuma abin da Reno Omokri ya ce bayan ƙona Hausawa a jihar Edo, inda ya shawarci dubbannin al'umma. Tsohon hadimin shugaban ƙasa Reno Omokri ya yi Allah wadai da abin da ya faru a arewa a jihar Edo. Omokri ya nuna damuwa kan yadda mutane ke ɗaukar doka a hannunsu ba tare da tsoron abin da ka iya zuwa ya dawo ba, kuma kazalika ba tare da tsoron abin da zai iya shafar 'yan uwan nasu da suke arewacin ƙasar ta Najeriya ba. Wannan na ƙunshe yana cikin wata sanarwa da Omokri ya wallafa a shafinsa na Twitter a yau Juma'a, sakamakon mummunar aika-aikan da ya faru wato a jiya Alhamis. Ya ce Reno, fitaccen mai sharhi Reno Omokri ya soki kisan wasu matafiya da ake zargin suna kan hanyarsu daga Port Harcourt zuwa Kano domin hutun sallah. Ya ce abin da bai dace ba kuma abin bakin ciki ne duba da yadda mutane suka ɗauki doka a hannunsu ba tare da bincike ba. Omokri ya buƙaci gwamnan Edo da ta ɗauki matakin gaggawa domin hukunta masu hannu akan wannan lamarin. Sai da cewa rayuwar 'yan Najeriya na da muhimmanci ba tare da la'akari da bambancin yanki ba. Reno Omokri ya roƙi 'yan arewa da su kwantar da hankulansu, yana mai cewa yana da ƙwarin gwiwa cewa Bola Tinubu zai ɗauki mataki idan Edo ta kasa yin abin da ya dace. Ya ce tunda wannan abu ya faru a jihar Edo, ina kira gwamnatin Edo ta gaggauta ɗaukar matakai domin hukunta duk masu hannu a lamarin. Akwai buƙatar a samar da adalci cikin gaggawa. Ina roƙon mutanen arewa da su kwantar da hankulansu domin a ba wa gwamnan Edo lokaci ta yi abin da ya dace. A ƙarshe ya ƙalubalanci fitattun mutane da ke yawan magana kan abin da ke faruwa a arewa amma suke shiru idan irin hakan ya faru a kudu. Ya buƙaci da su fito fili su goyi bayan neman adalci domin nuna cewa suna tare da kowa. Ya ce ina mika ta'aziyata ga iyalan waɗanda abin ya shafa, musamman ga gwamnati da kuma al'ummar jihohi da ma mamatan inda mamatan suka fito. A ƙarshe ina kira ga waɗanda ke da ƙarfin murya idan abu ya faru a arewa amma suke yin shiru idan irin hakan ya faru kusa da su, su fito su nuna cewa suna tare da kowa ta hanyar goyon bayan neman adalci ga 'yan uwanmu da aka kashe cikin yanayi na tashin hankali. Inda ya zarga akan cewa tabbas akwai wasu manyan arewacin ƙasar ta Najeriya inda dai idan abu ya faru sai ka samu sun yi shiru da bakinsu, ba za su iya fitowa su yi tar da Allah wadai ba, sai dai kawai kaga sun yi shiru su bari ana cin zarafin 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya. Tabbas dai wannan abun ya gagarin matuƙar tada hankulan al'umma, irin yadda dubbannin al'umma suka shiga cikin firgici da kuma tashin hankali, tare da kira ga babban murya da ai gaggawa ɗaukar matakan da suka dace kafin fa 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya su ma su fusata, domin fa tabbas akwai 'yan kudanci da dama a arewacin. Matuƙar idan ba a ɗauki matakan da suka dace ba, 'yan arewa idan fa suka fusata, to fa tabbas abin fa zai iya wuce gona da iri, domin fa an jima ana yi wa 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya kisan gilla da kuma ƙona su babu gaira babu dalili a kudanci. A ƙona su, musamman ma a sa musu taya, watsa musu fetur, ana musu bugu yadda ka san tamkar dabbobi, wanda ko da ko dabbobi ne ba za a iya aiwatar musu da haka a arewacin ƙasar ta Najeriya ba.
Kudanci sun jima da dama suna ɗaukar mummunan matakai kuma suna illata 'yan uwa Hausawa, musamman ma waɗanda suke zuwa can neman kuɗi.